Da sauraron mu, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Yanzu kuma ga Bahagon Mai Bulala da Shagon Yalo Ɗan Suru, wanda dukkaninsu fitattun 'yan dambe ne masu lokaci, 'yan dambe masu haɗari musamman a gefen Gurmaɗa. 'Yan dambe wanda kowa ya san su yanzu a duk faɗin duniya ma, ba ma Najeriya ba. Shagon Yalo, barkanmu da wannan lokaci. Mai Bulala, barka da wannan lokaci. Bahagon Mai Bulala, kana ɗaya daga cikin waɗanda aka sanya za ku yi damben mota a nan Katsina, wanda aka sa sabuwar EOD. Wani irin shiri kuka yi ma wannan damben?
A mun yi shiri da dan ba ai dama mun kullum a shirye muke, muna dai roƙon Allah ya ba mu sa'a. Eh, ai kullum a cikin shiri muke, ko ba haka ba?
Kullum cikin shiri.
Shagon Yalo, dambe ne wanda ya haɗa zaratan 'yan dambe. Akwai su Bahagon Shagon 'Yan Sanda, akwai su Ushu, akwai su Rabe Bahagon Ebola, akwai su Autan Kudawa, a gasa nan dai suna da yawa, kowane gefe an ɗauko mutum wurodu. So ya kuke ganin wannan dambe?
Allah da ba mai matsala ciki, duk wucewa za a yi. Allah yadda Allah.
To dambe ne wanda aka ce mutum ɗaya zai ɗauke shi, kuma ko a Gurmaɗa kuku huɗu ne. Ya kuke gani, musamman tun da an san ku da haɗin kai?
Lalle mota da yan Allah da tana gurin wata. Ciki ba a san wanda za a ban ma ba, amma mota tana gurin wata yadda Allah.
Ba tana wurin ka ba?
Eh to, ba zan ce haka ba. Nan dai duk madambata ne waɗanda aka ɗauka, duk madambata ne. Gehen namu gurin wata.
Bahagon Mai Bulala, ɗan Sokoto ya ji haushin ka, ka ce mota tana Gurmaɗa ba gurin ka ba. Ya ka ji wannan abu?
A ai ya shi wannan yana da matsala, ya ce wai dan na ce wai mota tana hannun Gurmaɗa, wai ya fi so in ce tana hannuna. Ka kuma in nace tana hannuna, ai kamar na nuna irin kenan ni na fi kowa, ko kuma ni ban ce Allah ba. Amma idan na ce in Allah ya da tana Gurmaɗa, ko hannuna ko hannun Shago Yalo ko hannun Garkuwa ko hannun Audun Tunga.
Shagon Audu.
Kaga duk dai tana gurin dan uwan mu kenan. Ka gane? To amma shi wai ya ji na ce tana hannun mu in Allah ya yarda.
Shine dalilin.
Mamaki, wai ya fi so in ce tana hannuna. Ka kuma ayya ne.
Shagon Yalo, dambe ne wanda bayan mota akwai mashin, sannan kuma akwai kuɗi.
Ai in Allah da ramban nan duk mu za mu samu komai in Allah ya yarda.
Motar nan dai tana gaba.
Kuma kamar yadda kuke tunanin kuna shiri, haka wasu suke shiri.
Gaskiya ne.
Amma wani alwashi ko kuma wani alƙawari za ku yi ma 'yan kallo? Saboda 'yan kallo fa masoyanku suna nan sun sa ido a kanku.
To za su ce komai, sai ta yi mana addu'a, amma in Allah da ni ina ganin nasara gare mu, yadda Allah za a samu sa'a.
Bahagon Mai Bulala, baka taɓa cin mota ba, kuma musamman ma Gurmaɗa ko wanda suke kallon zaka iya ka ɗauki wannan motar.
Kai, ni kan Allah ya da bana jin kowa a damban nan. Babu wanda nake ganin zai kawo min matsala.
Gaskiya ne.
Amma to ya kake gani idan ga mota, ga mashin, ga kuma kuɗi har naira 200,000?
Gaskiya ni dai na fi son ko motar nan ko mashin ɗin.
Kuɗin fa za ka ba shi, Shagon Yalo?
Ba na so gaskiya.
To Bahagon Mai Bulala, a cikin waɗanda aka sanya a Gurmaɗa, a kudu ko arewa, akwai ɗan damben da kake da hushin shi?
Ka gaskiya ni duk babu.
To amma kuma akwai waɗanda baka taɓa bugewa ba a cikinsu.
Eh, kuma su ma ba su taɓa buge ni ba ba.
To ya kake ganin wannan abun ya haɗa?
A'a, za a yi ta, dan ni ba na jin kowa a dai yanzu yana nake ji na ko. Duk wasu ɗan dambe da yake duniya, wallahi ni ban jin kowa in dai zaka ɗaure mu da mu ba ne. To na san Allah ya da wani.
In dai kana dariya.
In Allah ya da na san in dai zaka ɗaure, to ni ma zan iya ɗaure ne wannan.
Shagon Yalo, kowa ya san ka da baƙar zuciya. Kai in dai ka shigo hili, to kawai mace ce da ciki.
A yi kawai.
Ya kake gani, akwai waɗanda kake da haushinsu a cikin wannan dambe?
Ni kan cikin wannan dambe sai dai su su ji haushi.
Waɗanda kai maɓarna.
Amma ni ban da haushin kowa.
To amma a kudu kaga akwai su Dogon Cisko, akwai su Autan Kudawa, akwai su Rabe.
Kowaye. Duk sun san Shagon Yalo, ba har sai ka haɗa masa ba. Sun san.
In ka zo kuma Gurmaɗa, in ka zo arewa akwai su Ushu, akwai su Sakwara.
Ka wannan duk hanyoyin shi ne.
Duk hanya ce wannan, kai kawai.
Ko in ce hanyoyin mu.
Ko?
Aye.
Ba wanda nake ji ni kai.
To Shagon Yalo, kana da masoya kudu, arewa da Gurmaɗa. Ya kake ganin, ko kuma wane alƙawari ko kuma wace shawara zaka ba da, ko kuma me zaka roƙa daga gare su?
Addu'a. Ina roƙon su da addu'a, su taya ni da addu'a. Masoya mu ba.
Yawwa, kuma gaskiya akwai ciyamomin mu na Gurmaɗa wanda suke mana abubuwa Sosai muna jin daɗi a nan garin Katsina, irin su DCO kan giwa, irin su Dakta Gurmaɗa, irin su Ciyaman Gurmaɗa. Gaskiya wannan suna ɗan gyaggyara mana, sai dai mu dinga muna roƙon Allah ya taimaka, Allah ya ƙara taimaka musu, kuma Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara buɗi a harka, dan ana taimaka mana.
Ba kamar su nan DC
Shagon Yalo, shagon Yalo, kar ku manta kuna da masoya ba Najeriya kaɗai ba. Wasu ba su ƙasar nan kuma suna kallon ku. Duk inda kuke suna bibiya.
Gaskiya ne.
Ahmad Makera, Ciyaman Bibi.
Wasu ma ba ka iya lissawo su.
Ba zan iya lissawo su ba dai, duk dai ina masu godiya. Kawai a ci gaba da yi mana addu'a.
Gaskiya ne, kuma ya Allah da mota tana Gurmaɗa.
Allah da mota ta. Allah da
Bahagon Mai Bulala, ga wata tambaya.
Eh.
Ya kake ganin final ɗin yau tsakanin Shagon Yalo da
Allah ya da kuɗi kamar mun ci su.
Eh?
Eh, in Allah ya da Shagon Yalo yau ko mun tunawa ba ai zai kawo shi.
An yi damben nan ko an maimaita.
Eh mana. Ai zai canza mata dan gaskiya dole ya ƙara nutsuwa.
Shagon Yalo, ka ji abin da Bahagon Mai Bulala ya ce.
Na ji, in Allah.
Akwai wani shiri da kai na daban bayan wanda kai a baya?
Gaskiya ne, akwai shi da yawa ma, kai dai kawai Allah Allah masa sai an tashi.
Wannan damben. To Ubangiji Allah ya bada sa'a, Allah ya ba mu ya rabo sa'a. To me za ku ce ma masoya kuma ba ku yi ta'aziyya ga ɗan damben da ya rasu ba?
Gaskiya.
Gaskiya ne.
To gaskiya mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Saboda ai dama kullum nafsin za a ga.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
To mun gode da wannan lokaci da kuka ba mu. Ubangiji Allah ba mai rabo sa'a.
Dan uban mu shi ba.
Ya za a yi da Bahagon Mai Bulala akan ya daina dariya in ciyamomin mu ko?
Ai Shagon Yalo ne aka ba wannan haƙƙi, shi aka sa ya
Ai hannu ba ruwansa da dariya.
In yana dambe ya daina dariya.
Hannu ba ruwansa da dariya.
Eh, haka ne.
Amma dai abokin dambe ka ya ka ɓata rai ya san yi za a yi fa.
Ai dariyan ma ya san za a yi, tsaya to ka samu ai.
Ka ɓata rai ya san fayi za a yi.
Yaushe za ka ba Shagon Ali Ganin Bello fansa shi?
Kai wannan ai shi yake na bashi, na bashi ya ƙi amsa.
Ai, an bashi ya
Eh?
Kullum yana ce ya daure in bashi. Amma ba ya so, na ce to bari mu fita da shi.
Sai aka ƙyale shi.
Ko?
Eh mana, tun da dai dama.
Akwai ɗan damben da bai san fansar shi?
Mun ci yaransa. Mun kowa ya faɗi.
Akwai shagon 'yan sanda a bahagon shagon 'yan sanda a cikin damben nan.
Hanya ce.
Ya zo kawai.
Shagon Yalo.
Ya zo kawai.
Ba kwa ɗarɗar da shi a wannan damben?
Ni jiran shi ma nake.
Eh?
Jiran shi nake.
Ban gane jiran shi kake ba. Akwai haushin da kake ji a kansa ko akwai kisan da yawa da kake jin haushi?
Ba wata kawai kisa kawai dai.
Jiran shi kake.
Kawai dai. Ya dai zo in gane shi.
Cikin damben.
Eh, ya za mu yi.
Ai kuma shi ya kake ganin wai me za ku ce akan wannan rashin dambe da ba su yi da Garkuwa? To in ta hada sai damben motar nan haka za su kalli juna ko ɗaya zai ban ɗaya?
Dole za su yi.
To ai an sa masa 500,000 ba su ba.
Wannan yi za su yi in Allah da in ma ba su yi ba to.
A'a, ni baki da baki Garkuwa ya ce ba su kare dambe.
Ni gaskiya ni ban ma ga wai abun ma da wai muna damba da kai ba.
Ana neman abinci.
Daina damba da kai. To ai tunda dai sana'a ce kuma sana'ar mu ce ta zo aka neman abinci ne. Ai kawai Aw.
Kawai a yi shi kawai.
To amma dai kawai ba mu san dai me kowa ya hango ba ko ba haka ba.
Kowa ya ji kowa ne kawai. Zo a ga kowa ya ji kowa ne suka roƙi.
An tashi kenan.
Gaskiya ne.
To mun gode.
Ai, mu ba wani